Sarauniya TV, tashar al'umma.
Baba, ina ka shiga? Ina ta neman ka.
Ruwa tukun, ruwa. Zan baki labari, wani labari ba wanda ya taɓa ji a cikina ko kuma wani ya sani a gare ni. Amma ki kwantar da hankalinki. Ke ba ‘yata ba ce ba.
So ka kwantar da hankalinka. Yayi na zo gare ka. Na yarda na amince. Zan bi ka mi wannan tafiyar. Amma ina so ka ɗaukar min alƙawari da za ka zame min uwa, za ka zame min uba. Domin a nan nake da gata. Can inda za mu tafi, ban da uwa ban da uba. Kai ne za ka zame min tamkar su. Saboda haka, ina fatan za ka riƙe min alƙawari da amana.
Ni kuma na yi miki alƙawari. Zan zama uwa, zan kuma zama uba a gare ki. Zan baki dukkan kulawar da ta dace. Na yi miki alƙawari. Zan kula da mutuncinki kamar yadda kika buƙata. Dama babban burina ki aminta mi wannan tafiyar da ke. Domin kuwa ba ƙaramin farin ciki ne ba da kika aminta za ki tafiyar nan da ni. Na ji daɗi. Dama burin miji ya tafiya da matarsa a duk inda zai je.
Na gaji. Ina tunanin wannan tafiyar. Gida zan koma.
Ba na son yi tafiyar nan ba tare da ke ba. Ina son duk wata nasara da zan samu in ciwo ta tare da ke.
Wannan tafiyar ka yi ta kai kaɗai. Ka sami nasarar nan kai kaɗai.
Ba na son yi tafiyar nan ba tare da ke ba. Na fi son duk wata nasara da zan samu in samo ta tare da ke. Basaraken nan ya tabbatar min da cewa in na kawo masa baiwar da ya siffanta min zai bani dukkan abin da nake so. Ki haƙuri, mu lallaɓa mu ci nasarar nan tare da ke.
Shikenan, na yarda. Iya wuya, zan bi umarninka.
Ba wata bishiya haka mai inuwa a nan kusa?
Lafiya, baba.
Yaro yaro ne. Ina da magana da ke ne.
To, baba.
Ungo. Maza, ki samu mun ruwa a nan. Gangara nan wuraren. Amma ki tabbata kar ki zauna. Kar ki zauna. Maza ki ce kawo mun ruwa. Maza kawo mun ruwa.
Wannan ita ce wadda ka tafi ka bar ni da cikinta tun yana wata 1. Na ɗauki dakon cikinta har ya wata 9 a jikina. Duk wata wahala da mai ciki take sha, to ni ninki biyu na ɗauka. Saboda cikin wannan yarinyar ya bani wahala, amma babu komai. Ina alfahari da haihuwarta. Dama burina a ce na haifi 'ya mace. Ina maka sannu da zuwa, sannan ita ma tana maka sannu da zuwa, duk da bata san cewa kai waye a gare ta ba. Azima, wannan shine mahaifinki.
Kina ganin cewa wannan zancen da kika gaya min burge ni zaki? Kina ganin cewa dakon wannan cikin da kika yi zan ji daɗi ne? Zan iya ce miki wannan ita ce rana mafi baƙin ciki a gare ni. Zan iya ce miki wannan tafiya da na yi da na dawo, na dawo cikin farin ciki. Kuma gashi na zo na iska baƙin ciki. Saboda ni haihuwar ƴa mace a gidana babban baƙin ciki da takaici ne. Kuma ba na farin ciki, kuma ba na murna, kuma ina mai tabbatar miki da cewa zan kwana cikin baƙin ciki. Kuma wallahi ina mai sanar da ke zan yi shirin ɗaukan mataki akan wannan yarinya don ba na maraba da zuwanta duniya.
Tabbas fitila za ta yi haske.
Tabbas fitila za ta yi haske, amma daga ƙarshe za ta mutu.
Kika ce me?
Da sannu a hankali za ka gane abin da nake nufi.
Ko da fitilar nan za ta mutu, duniya ta yi duhu ga baki ɗayanta, suna cimma buƙatuna.
Malamin matsafa, ina son zan yi magana da kai.
Ina jinki.
Na yarda na amince zan yi tafiyan nan tare da kai.
Baba! Wayyo baba! Wayyo baba, ina ka shiga?
Sarauniya TV, tashar al'umma.